Yadda wannan bala'i ya kasance, mun gani wato cewa wajen kanti 279 kwamsa suka ƙone, suka tafi a hayaƙi wohi da banza. To wannan abin ai ba za a iya cewa zai tafi shi ma a banza ba. Wannan abu ne wanda ya kamata kowanne daga cikinmu, daga su manya-manyan mahukunta, hukumomi da na ƙasa kuma da na ita wannan babban cibiya ta Nijar gaba ɗaya, wato babban birnin Yamai, masu kula da ita, da kuma mu kanmu mu duka mazamna garin, da kuma su wanda abin ya shafa, wato kud da kud, masu kantuna a nan gurin, masu kaya, kuma wanda suka kawo kayansu, waɗansu domin gyara, waɗansu domin a saida musu, waɗansu sun saya ba su ɗauka ba suka tafi da shi. Duk wannan abin ya faru don ya shafi kowa. To lalle ya kamata mu wa kanmu wato ayoyin tambaya manya-manya na wayansu matakai ya kamata a ɗauka domin irin wannan abubuwa kada su koma faruwa. Gaban wannan ba shine na farko ba, an ga sau ɗaya, an ga sau biyu kwatankwacin irin wannan. To ya isa, ya kamata kowa bakin gwargwado ya kawo nashi ƙoƙari domin mu riƙa yin rigakafi saboda faruwar irin wannan bala'i. To Allah ya tsayar nan, Allah ya kiyaye gaba. Kuma Allah ya sa mu duka mu falka, kowa ya kawo tashi gudunmuwa domin Allah ya taya mu gaba ɗaya, kuma Allah ya sanya alheri a ciki. Wayanda abin ya shafa su ma muna musu fata cewa na ɗaya Allah ya tsayar nan, kuma Allah ya mai da gurbin, Allah ya mai da fiye da gurbin, Allah.